Muna godiya sosai.
Please sit down. Sit, please. Can you sit?
Allah ƙara arziki. Allah saka da alkhairi.
Just that. Let's just quickly get your take on exactly what has happened today, the handover.
Bidiyon yaran nan kenan da aka saka wanda ake garkama da su. Nan lauyoyin da suka yi tsayin daka ne wajen tabbatar da sakin waɗannan yara suke jawabi na faɗi tashin da aka yi. Duk da dai a wannan bidiyon hayaniya baya barin aji da kyau abin da suke faɗa, amma bisa ga dukkan alamu suna bayani ne kan namijin ƙoƙarin da aka yi tare da kuma godiya ma duk wanda suka ba da gudummawa wajen tabbatar da wannan nasara.
Sunana Barista Hamza, ni ne lawyer mai
Charges against them in the first place who are eligible because of the contempt law. So the exercise of those powers
Lauyoyin da suka jagoranci wannan fafutuka dai suna da dama, amma fitattu daga cikinsu ga guda huɗu nan. Daga hannun hagu ga Barista Abba Hikima nan, sai kuma na kusa da Abba Hikima, barista wane ne sunansa ya kwanta mun, sai kuma na gaba shine Barista Hamza Ɗantani, sannan kuma sai na ƙarshe daga hannun dama shine Barista Deji. Dukkansu sun yi namijin ƙoƙari wajen tabbatar da wannan nasara. Ya kamata mu yi musu addu'a da kuma fatan alkhairi.
Now the country is a signatory to. These young persons must be educated by the government free of charge. Compulsory universal basic education must be accorded to these young persons from the primary school to the university. I think this is a duty on the government that must be carried out to the fullest by the government after this discontinuance of this charge. I look forward to seeing the children being united back with their families and being sent to school by the government on scholarship from now.
Ministan sadarwa dai ya ce tausayin da Tinubu yake da shi a matsayinsa na uba ya sa ya ba da umarni a saki waɗannan yara.
To, na farko shi shugaban ƙasa mutum ne mai tausayi, mutum ne kuma mai wato jin shawara da kuma wato sauraron mutane ƙwarai da gaske. Da ya samu wannan labari na cewa akwai yara, kuma ya ga hotuna wasu yara an ɗauke su, wasu ma suna da yunwa, wasu ma ba su da jin daɗi, wasu kuma ƙanana ne. Ya ce to koma menene, akwai ɓangaren doka, akwai kuma ɓangaren wato jin ƙai. Shi ya ce saboda wannan dalili na jin ƙai da yake yi shi ga al'ummar Najeriya gaba ɗaya, ya ce wa'annan yara a sake su. Ko ma menene doka ta ce, daga baya a bi wannan har a kai ƙarshen sa, amma dai yara a ci gaba da tsare su a cikin halin da ya gansu, ya ce bai da wannan ba, ya kamata a sake su, kuma ya ce a sake su nan take.
To maganar haɗa su da iyayensu?
A haɗa su da iyayensu, akwai ma'aikatan wato jin ƙai, wato ma'aikatan humanitarian affairs kenan, jin ƙai. Ya shugaban ƙasa ya ba da umarni cewa lalle su tabbatar da yaran nan an ɗauke su an kai ga iyayensu cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma ya kafa kwamiti wanda zai sake duba wannan al'amari a tabbatar da menene wani ya yi wanda ba daidai ba, kuma ya alkawari cewa duk wanda ya yi wani abu wanda ba daidai ba a cikin wannan tafiyan, lalle doka za ta hau kansa.
Cin zarafin su kenan ko kuwa?
Eh to, ko ma dai menene aka gane cewa akwai wani laifi da wani yayi, ya yi wani abu wanda bai kamata ya yi ba, shugaban ƙasa ya ce lalle doka za ta hau kansa.